Majalisar Dattawa ta ce ta shirya ɗaukar matakan doka ga kamfanin NNPCL kan tiriliyan 210. Najeriya na ci gaba da samun kuɗaɗen shiga yayin da farashin gangar mai ya kai dala 113. Gwamnatin tarayya ta ce ta mai da hankali ga haɓaka ilimin firamare a ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Majalisar Dattawan Najeriya ta baiwa kamfanin man fetur ta Najeriya NNPCL wa'adin ranar 29 ga watan Afrilun shekarar 2026 domin bayar da cikakken bayani kan binciken kuɗaɗe da suka kai kusan naira tiriliyan 210. Jaridar Punch ta rawaito cewa majalisar ta nuna rashin gamsuwa da bayanan da kamfanin ya gabatar kan rahotannin bincike daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2023, inda ta ce akwai gibi da rashin samar da cikakkun bayanai. Kwamitin Majalisar kan Asusun Gwamnati ya ce shugabannin na yanzu da na da dole ne su yi bayanai, musamman kan kuɗaɗen da ake cece-kuce a kai da suka shafi basussuka da sauran ayyukan haɗin gwiwa. Majalisar ta yi gargaɗi cewa idan kamfanin na NNPCL bai bayar da gamsasshen bayanai ba kafin wa'adin ya cika, za a ɗauki matakan doka domin tilasta bin umarnin binciken. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya soki tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kan ra'ayinsa game da tsarin karɓa-karɓa na mulki tsakanin Arewa da Kudu gabanin zaɓen shekarar 2027. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Onanuga ya zargi Atiku da gabatar da hujjoji na son kai. Yana mai cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar na ƙoƙarin kawo ruɗani a tsarin siyasar Najeriya. Ya ƙara da cewa kamata ya yi shugaba Tinubu ya kammala wa'adinsa na shekaru 8 kamar yadda Buhari ya yi. Don haka Kudu za ta ci gaba da mulki har zuwa shekarar 2031. Sannan ya buƙaci Atiku ya daina tunanin tsayawa takara a shekarar 2027. Martanin ya biyo bayan wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise TV, inda ya ce babu wata yarjejeniya da ta tilasta tsarin karɓa-karɓa tsakanin yankunan ƙasar, duk da cewa ya amince da mahimmancin tsarin da aka yi a siyasar Najeriya. Najeriya na sa ran samun ƙarin kuɗaɗen shiga daga ɓangaren mai bayan da farashin ɗanyen mai ya haura dala 113 a kowace ganga, wanda ya wuce nau'in Brent da ke kusan dala 96, kamar yadda Channels Television ta rawaito. Rahoton ya nuna cewa nau'ikan man Najeriya na Brass River da Qua Iboe sun kai sama da dala 113 a kasuwa, yayin da ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana cewa yawan haƙo mai ya kai ganga miliyan 1.8 a rana, lamarin da zai ƙara samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasar. Ministan ya ƙara da cewa ƙarin farashin mai da yawan haƙo shi zai ba gwamnati damar taimakawa talakawa, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubale na tattalin arziki. Haka kuma rahoton ya danganta hauhawar farashin mai da rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda ya rage yawan mai a kasuwa, lamarin da ya sa ƙasashe da dama suka fara karkata zuwa sayen man Najeriya tare da ƙara darajar naira a kasuwar duniya. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya yi gargaɗi kan yadda siyasa da zamantakewar Najeriya ke ƙara ɗaukar salo mai hatsari. Ya bayyana cewa kalaman rarrabuwar kai na iya jefa ƙasar cikin matsalar rashin tsaro da taɓarɓarewar haɗin kai. Jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnan Yobe Mai Mala Buni ya yi wannan jawabi ne yayin da ya karɓi baƙuncin Darakta Janar na Institute for Peace and Conflict Resolution, Dr. Joseph Ochogwu, a jihar Yobe. Ya buƙaci da a riƙa magance matsalolin Najeriya ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna da haɗin kai da kwanciyar hankali fiye da komai. A ƙarshe ya yi kira ga 'yan Najeriya da shugabanni da su riƙa fifita zaman lafiya tare da tabbatar da cewa siyasa ba ta raba kan jama'a ko kawo wani tsaiko ga ci gaban ƙasa ba. Gwamnatin tarayya ta ce tana ƙoƙarin inganta ilimin firamare ta hanyar samar da kayan koyarwa da inganta makarantu, kamar yadda hukumar ilimi ta bai ɗaya ta ƙasa ta bayyana. A jawabinta, kamar yadda rahoton jaridar Punch ya bayyana, shugabar hukumar Aisha Garba ta ce an ƙaddamar da rabon kayan karatu a Abuja a matsayin wani ɓangare na shirin Renewed Hope na gwamnati. Ta ce an riga an gina dubban azuzuwa da kuma raba miliyoyin littattafai da kayan karatu a faɗin ƙasar, tare da ƙoƙarin dawo da yara da ba sa zuwa makaranta. Hukumar ta ce za a ci gaba da rarraba kayan a dukkan yankunan babban birnin tarayya domin inganta koyo da koyarwa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu sallama ga bitar kanun su. Majalisar Dattawa ta ce ta shirya ɗaukar matakan doka ga kamfanin NNPCL kan naira tiriliyan 210. Najeriya na ci gaba da samun kuɗaɗen shiga yayin da farashin gangar mai ya kai dala 113. Gwamnatin tarayya ta ce ta mai da hankali ga haɓaka ilimin firamare a ƙasar.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar, Fatima Aminu Dabo, nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.